الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmai duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin karatun wannan littafi mai albarka wanda aka yi sani da Al-Manzumatul Baiquniya. A darasin da ya gabata mun gabatar da muƙaddima wadda ta shahi ɓangaren ƙimar ilimin hadisi da kuma bayanan da suka yi kama da haka. A yau insha Allah ta'ala za mu fara karatun wannan littafin. Kahin haka, mawallafin wannan littafin shi ne Ashaikhu Taha ibn Muhammad ibn Futuh al-Baiquni. Waɗansu malamai kuma sukan ce sunan shi Ashaikhu Umar ibn Muhammad, dan akwai saɓani kan tantance sunan shi, wanda wannan malamin ya rayu a cikin ƙarni na 11, wanda a yau sama da ƙarni wajen uku zuwa na huɗu da rasuwar shi. Tunda yanzu muna cikin ƙarni na 15 kenan na hijira, 1442. Malamai da suka yi binciken tarihin Sheikh Umar ko Sheikh Taha ba a samu wani abu mai yawa ba sosan gaske game da tarihin shi. To amma wannan waƙe nashi na manzuma ta Albaikuniya yana daga cikin manzumat, waƙe wanda ya samu karbuwa sosan gaske, wanda kamar yadda kuka sani, ilmummuka malamai suna karantar da su a cikin rubutu ta hanya biyu, ko dai ta hanyar annasru, wanda shine zuba kalmomin da rubuta su a yadda aka saba idan ana magana, wanda da dama malamai sun yi irin wannan a cikin rubutu na babin mustalahul hadith, irin su Nukhba da sharhin Nuzha, irin su Tadribur Rawi, kayan haka Taqrib Annawawi, kayan haka su Muqaddimatu Ibn Salah da abin da ya kama da haka. Ko kuma su yi rubutun a babi na waƙe. To shi waƙe yana daga cikin fa'idar da yasa malamai ke yin shi, karanta shi mutum zai samu nishaɗi, sannan kuma har da shi na da sauƙi. To a babin mustalahul hadith malamai sun yi rubuce-rubuce irin wannan, kamar ita wannan Baiƙuniya, kamar irin su Alfiyatul Iraqi, irin su Alfiyatul Suyuti da abin da ya kama da wannan. To malam yayi wannan rubutun ne da irin wannan salon na waƙe. Wannan littafi malamai sun kula da shi sosan gaske, sun yi mai sharhuka daban-daban wanda ba za su yi ƙasa da sharhi 20 ba, sai dai a yi zancen su huce haka, musamman rubuce-rubuce na wannan zamani wanda za ga wani lokaci ko da malami zauna ya karantar da littafi a sauti, akan mayar da shi ya koma littafi a rubuce.
Da haka dai wannan littafi yana da sharhukka masu tarin yawa. Abu na gaba, shi wannan littafin akwai mu'akhazat ko in ce malhuzat wanda malamai suka yi magana a kai. Kamar akwai maganganun da malamai suka yi mai naƙadi aka ci gyaran shi a kansu, wanda idan muka zo a kai insha Allah ta'ala za mu rinka bayanin irin waɗannan wuraren, saboda mutane su san cewa irin waɗannan wuraren malamai sun yi ma shi malam gyara a kai. Bayan wannan sai Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Bismillah ya gudana a cikin aikin malamai a lokacin da suke rubuce-rubuce, su hara rubuce-rubucen da Bismillahir rahmanir rahim. Abu na farko, iqtida'an bi kitabillah, kwaikwayo da littafin Allah, kwaikwayo da littafin Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka buɗe Alƙur'ani mai girma, Suratul Fatiha ita ce sura ta farko, za ka ga an buɗe ta da Bismillahir rahmanir rahim, wanda malamai suna da tattaunawa, shin ita Bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin Suratul Fatiha, ko ko aya ce wadda ta musamman Allah yake buɗe surorin Alƙur'ani da ita in banda Suratu Al-Bara'a? Sannan ya gudana a aikin annabawa, wanda idan suna rubuta saƙo sukan fara shi da sunan Allah. Kamar yadda ya zo a aikin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ya gudana a cikin ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake rubuta saƙonni, yakan rubuta Bismillahir rahmanir rahim, kamar irin saƙon da ya tura ma Herakla wanda ya zo a cikin Sahihul Bukhari a hadithin Abdullahi ibn Abbas. Idan aka ce bismillah shine da sunan Allah, Ar-Rahman Ubangiji mai rahama, Ar-Rahim mai jin ƙai. Ba mu son mu faɗaɗa bayani game da fassarar bismillah da abun da ya kama da haka. Mu taƙaita da wannan. Baya ga sai Malam ya ce, abda'u, ina fara, abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila, wa dhi min aqsamil hadithi idda, wa kullu wahidin ata wa hadda. Abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila, wa dhi min aqsamil hadithi idda, wa kullu wahidin ata wa hadda. Malam ya ce abda'u, ina fara rubuta wannan waƙe, bilhamdi, da gode ma Allah Maɗaukakin sarki. A nan al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah yake cewa maganar malam da yake cewa abda'u, ina farawa, bilhamdi, da godiya, ya ce wannan kamar Yana nuna cewa ko kuma yana jiyar da mu cewa kamar malam bai fara littafin da bismillah ba. Tun daga shi ya ce abda'u bil hamdi, da godiya ya fara. Wanda shi wannan littafin waƙen a cikin annusakh al-khattiyya, wato bugun shi na rubutun hannu da aka samu, akwai waɗanda suke da, ko in ce an same shi da bismillah. To ko dai zamanto wannan bismillar malam ne ya rubuta ta, amma da yake ita ba cikin waƙen take ba, shi yasa da ya zo kan waƙen sai ya ce abda'u bil hamdi, tunda dama ita bismillah ba waƙe ba ce, daban take, ya riga ya fara ta, da haka waƙen nashi ne da zai fara ya ce abda'u bil hamd. Ko kuma ya zamanto annusakh wayanda suka yi kofin littafin da hannu su ne suka fara da bismillah, shi kuma malam ya fara da alhamd. Akwai hadisai da suka zo wanda suke nuna cewa kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bil basmalati fa huwa abtar, ko kuma fa huwa aqta, ko fa huwa adzam. Wanda waɗannan hadisan hadisai ne wanda ba su inganta ba, kamar duk abin da mutum zai farawa wanda yake mai muhimmanci in bai fara shi da bismillah ba, to abu ne wanda yake mai yankakka albarka. Ko kuma waɗansu lafuzzan su zo da cewa la yubda'u fihi bil hamd, wanda ba a fara da alhamdulillah a ciki. Wannan hadisan sahihiyar magana shine hadisai ne wanda ba su inganta ba, duk da yake waɗansu malamai sun ce hadisai ne kyaukyawa irin su al-Imam Nawawi da makamantansu, sai dai sahihiyar magana hadisai ne da ba su inganta ba. Malam da ya ce abda'u bil hamdi, ina fara da alhamdu. Alhamd za ku ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Fatiha bayan bismillah alhamdu ya kawo, alhamdulillahi rabbil alamin. Waɗansu surorin za ga Allah ya buɗa su da alhamd, waɗansu surorin kaga Allah ya ruhe su da alhamdu, waɗansu surorin za ga a tsakiyar su akwai alhamd. Sannan Allah shi yake da alhamdu fil ula wal akhirah, a duniya da kuma lahira. Ya aka ce alhamdu, ma'ana dukkan yabo da godiya gaba ɗayan shi ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda baka cewa alhamdu li fulan, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wani, wannan la, wannan haƙƙi ne na Allah kaɗai. Amma kana iya cewa hamattu fulanan ko Ahmadu fulan fulanan, ina gode ma wani kan abin da ya min, ina gode ma wani kan kaza, amma ba za ka ce alhamdu li fulanin ba. Saboda wannan haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Alhamd haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. Wanda alif ɗin nan da lamun ɗin nan da ke ciki listighraqil jins, domin ta ƙumshi dukkan jinsin yabo a tabbatar da shi ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Ma ya ce musalliyan, ay halata kauni musalliyan ala nabi, wanda musalliyan ɗin nan a babin li'irabi a nahawu hal ne. Musalliyan, ina mai sa salati a halin ina abda'u bil hamd, ina fara da godiya, musalliyan a halin kuma ina mai yin salati ala Muhammadin, akan Muhammad, wanda suna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na daga cikin sunayen shi Muhammad. Wane ne Muhammad? Shine wannan annabi wanda Allah madaukakin sarki ya ruhe babin annabta da shi, wanda Allah ya bashi Alƙur'ani, wanda ya zo bayan annabi Isa alaihi salatu wassalam. An aihe shi a garin Makka, sunan shi Muhammad Ibnu Abdullah, Muhammad ɗan Abdullah, mahaifiyar shi ta ce Amina. Khairi nabiyyin, wanda shi ne mafi alkhairin annabin da ursila aka turo shi. Ursila, haka asulin maganar take, dan asulin fi'ilin ursila ne, babu wannan alif ɗin. Wannan alif ɗin aliful itlaq suke ce mata, aliful itlaq suke ce mata. An sa ta ne saboda me?
Saboda daidaita waƙen da yake can gaba ta farko ta waƙen ta ƙare da alif, to kaga gaba ta biyu za ta ƙare da alif kenan. A bisa kan wannan ƙa'ida wadda Malam ya gudanar da rubutun da ita ta Arrajaz. Abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila. Amma in ka zo wajen fassarar, to zaka bar fi'ilin yadda yake asalin shi, ursila, wanda Muhammad ɗin nan sallallahu alaihi wasallam shine khairi nabiyyin, mafi alkhairin annabin da ursila aka turo. Wa ya turo shi? Ma'ana Allah. Khairi nabiyyin ursila, a nan malam ya hada a cikin wannan baitin bainan nubuwati war risala, tsakanin annabta da kuma manzanci. Nabi, annabiyu shine annabi. Ursila ishara ce zuwa ga ar-risala, cewa an turo shi. Wanda mun san da cewa malamai suna da tattaunawa game da sha'anin annabi sallallahu alaihi, game da sha'anin annabiyu war rasul. Wane ne annabi? Menene ar-rasul? Menene annabiyu? Ko menene bambancin su? Waɗansu malamai sukan ce annabiyu shine man uhiya ilaihi wa lam yu'mar bit tabligh, wanda aka yi mai wahayi amma ba a yi mai umarnin ya isar da saƙon shi ba ga mutane, ba a yi mai umarni ya yi wa'azi ba, Allah ya mai wahayi dai. Sukan ce ar-rasulu shi kuma shine wanda Allah ya turo shi kuma ya ba shi umarnin ya tashi wa'azi. Waɗansu malamai sukan kawo hujja da abin da ya faru lokacin da Iqra ta sauko ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a lokacin ya zama annabi amma ba a yi mai umarnin ya tashi wa'azi ba, ba a yi mai umarni bit tabligh ba, isar da wa'azi da saƙo. Amma lokacin da ya ayyuhal muddassir ta sabko, sai ya zamanto rasul kenan. Kenan dukkan wani rasul, duk wani manzo annabi ne, amma ba duk annabi ba an manzo. Waɗansu malamai kuma sukan ce bambancin tsakanin manzo da annabi shine shi annabi akan turo shi kuma yakan yi wa'azi, amma da littafi ne baya da littafi na kanshi na musamman wanda ya zo da shi. Amma shi kuma manzo an turo shi kuma an ba shi littafi, kamar irin su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Musa, Annabi Isa, irin su Annabi Dawud da abin da ya kama da haka. Kenan mataki na ar-risala mataki ne wanda yake sama da matakin annubuwa. Dan dukkan annabi, dukkan manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ba an manzo. An fahimta? Mala ya ce wazi min aqsamil hadisi idda. Wazi wannan ishara ce mala yake yi. Wazi ishara ce. Wazi wannan. Wannan me? Wannan waƙen da za mu rubutawa. Ko wannan waƙen da muke rubutawa. Wannan waƙen da yake gabanka. Waƙe ne wanda zai yi bayanin min aqsamil hadisi idda. Wazi waɗannan nau'i na kashe-kashen hadisi da yaren malaman hadisi da za mu kawo maka bayanin su, min aqsamil hadis, kashi ne daga cikin kashe-kashe na ilimin hadisi, idda, wanda za su zo maka da wani adadi. Wazi wannan ishara ce, min aqsami alhadis, kashe-kashe ne, kashi-kashi ne, min aqsamil hadisi, na nau'in kashe-kashen hadisi, idda, waɗanda suke ƙididdigu na wani adadi na musamman da za mu kawo maka. Kamar nan malam yana maka ishara ne cewa wannan waƙen nashi zai magana ne kan aqsamul hadis, kashe-kashe, karkasawar da aka yi ma ilimi na mustalahul hadis, wanda a cikin wannan waƙe mala ya kawo kamar kashi 32. Akwai wanda sun shahi matani, akwai wanda sun shahi isnadi ko in ce sanadi, akwai wanda sun shahi Hadisi ingantacce, hadisi hasan da abin da ya kama da haka. To wannan shine malai yake so ya maka bayani. Taba'an aqsamul hadith, kashe-kashen hadisi ko in ce karkasawar hadisi da malamai suka yi, wannan matsala ce wadda akwai munakasha, tattaunawa tsakanin malamai akai. Karkasa hadisi, nau'ukan anwa'ul hadis, nau'ukan hadisi, wannan akwai tattauna tsakanin malamai. Saboda idan muka ce mu kalli hadisi ta ɓangaren inganci da rishin inganci, ta ɓangaren karɓa da rishin karɓa, hadisi kashi biyu ne kawai. Ko dai hadisin da yake yuhtajju bihi, hadisi ne wanda ya inganta ana kan hujja da shi, kaga gidi kan wannan, da alhadisu sahihu li zatihi, da as-sahihu li ghairihi, da al-hasanu li zatihi, da al-hasanu li ghairihi, dukkan sun shige cikin wannan gabar. Shine mai hadisin allazi yuhtajju bihi, wanda ake kawo hujja da shi. Kashi na biyu, ma la yuhtajju bihi, wanda ba a kawo hujja da shi. Wanda wannan shine haƙiƙanin abin da ilimin hadisin yake koma zuwa gare shi, kamar yadda Ibn Kasir yake faɗa a cikin ikhtisarin da ya ma ulumul hadith na Ibn Salah. Kashi biyu ne kawai, ko dai wanda ya inganta akan hujja da shi, ko wanda bai inganta akan hujja da shi, shikenan. Wanda bai inganta akan hujja da shi ɗin nan, duk nau'ukan hadisin da zaka kawo na hadisin da bai inganta ba, duk sun shige cikin wannan babin. Duka sun shige a cikin wannan babi din. Al-mawdu', al-munkar, al-mu'dal da makamantansu duka sun shiga ciki. Idan kuma bayani na tantance kowane nau'i, to wannan shi kuma abu ne wanda yake mai yawa ne. Ibn Salah a cikin Ulumul Hadith, Ibn Salah a cikin muƙaddimar shi ya kawo kashi 65. Waɗansu malamai suka zo daga bayan shi suka yi ta ƙididdigar nau'ukan hadisi din har suka kai shi kashi sama da 100 ma. To kaga wannan duka tattauna ce tsakanin malamai, wanda in kun shiga mutawwalat, littafan da suke faɗaɗa bayani kan wannan, za ka ƙara samun bayani, ko da tadribin rawi mutum ya karanta a muqaddima misali. As-Suyuti yana cewa a cikin waƙen shi na Alfiya, ya ce wal aktharuna qassamu hadhihi sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Wal aktharuna, mafi yawan malamai, qassamu hadhihi sunan, sun rarraba, sun karkasa hadisi ila sahihin wa da'ifin wa hasan. Wanda kuma gida uku suke raba shi, sai su ce as-sahihu, su ce al-hasanu da ad-da'ifu. Waɗansu kuma mai kashi biyu suke, su ce sahihi ko da'ifi. Al-hasan sai su sa cikin as-sahih. Wanda ke cewa sahihi da da'ifi da hasan suka ce saboda al-hasan ba za mu sa cikin as-sahihu dan bai kai as-sahihu ba, kenan shi ma za a yi mai kashi mai zaman kanshi. Shi ne malai suka ce to idan haka ne kuka ce al-hasanu kun keɓance shi saboda bai kai kimar as-sahihu ba, to ai shi ma ad-da'ifu din da kuka ce shi ma ai mataki mataki ne. Akwai da'af munjabir, akwai da'af shadid, akwai rauni mai tsanani, akwai wanda baya da tsanani. Wannan dai kawai ishara ce game da cewa wannan maganar da malam yayi ta cewa wazi min aqsamil hadisi idda, dan mu yi bayanin aqsamul hadisi din. Wazi wannan min aqsamil hadisi yana daga cikin kashi kashi na hadisi. Min aqsamil hadisi idda, idda bi ma'ana adadun laysa bi kasir, adadi ne malam zai kawo da baya da yawa, wanda muka ce bai huce 30 da yan kai da ya kawo ba. Sai malam ya ce wa kullu wahidin ata wa hadda, wa kullu wahidin ata, kowanne daga cikin aqsamul hadith ɗin nan, kashin nan daga cikin Kashe-kashe na ilimin hadisi ɗin nan, ata ya zo maka a cikin wannan waƙen, wa haddahu tare da fassara shi. Alhaddu shine at-ta'rif. Ma'ana in ya kawo maka as-sahih, sai ya kawo as-sahih wa haddahu. In ya kawo zai kawo shi tare da mai fassara shi, me ake ce ma sahih. Ya kawo al-mursal, ya kawo maka fassara shi tare da shi. Ha? Kenan wa kullu wahidin ata, kowanne daga cikin su ya zo wa haddahu tare da fassarar ma'anar shi, tare da fassarar mi ake nuhi da shi. An fahimci wannan. Kenan aqsamul hadith din malam zai kawo su. Awwaluha, na farko shine as-sahihu. Sai ce wa huwa kuma shine kenan ta'rifin shi kenan. Kaga ya kawo ya ce wa kullu wahidin ata, kowanne daga cikin su ya zo. To sai ce awwaluha as-sahihu, kaga sahihi ya zo kenan. Sai ce wa haddahu tare da fassara shi, kaga sai ya fassara maka sahihu, ya ce wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadda aw yu'al yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. To haka malam zai rinka yi. To ba za mu shiga cikin awwalu has sahihu din ba saboda nan ne babban ma karatun yake. Da haka za mu taƙaita da waɗannan baituka guda biyu. Amma malam da ya ce wa zi mai naqsamil hadisi, alhadith me alhadisu? Alhadith a larabci shine aljadid, abin da yake sabo. Amma malaman hadisi idan suka ce alhadith shine abin da ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama min qaulin na magana, aw fi'lin ko aikin annabi, aw taqririn ko abin da annabi ya tabbatar, aw sifatin ko bayanin siffar annabi, in ma siffar shi ta ɗabi'un shi da halayyan shi, wa in ma siffar shi ta halittar shi. Wannan shine alhadith. Alqaul, maganar annabi, kamar annabi ya ce innamal a'malu binniyat, kamar ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kaga wannan alqaulu kenan. Alfi'lu huwa aikin annabi, kamar a ce maka annabi sallallahu alaihi wa sallama idan za ya cin abinci yana ci da hannun dama, kaga aikin shi ne a aikace wannan, yana ci da hannun dama. An fahimta? Ko kuma in ya zo sallah yana ɗaukar hannuwan shi guda biyu, ya ɗaga hannuwan shi guda biyu, kaga wannan fi'il ne, aiki ne. Au taqrir, taqrir shine abin da annabi ya gani ya tabbatar da shi, ya ƙyale sahabbai ga sun yi. Kamar misali wani sahabi ya tashi, kamar yadda ke cikin Sunan Abi Dawud, an gama sallar asuba sai ya raka'a biyu. Sai annabi ya mishi magana game da wannan, sai ya ce ma annabi raka'atul fajri ce bai samu ba, ita ce yake yi yanzu bayan sallar asuba. Sai annabi ya ƙyale shi, kaga ya karrara, ya tabbatar da shi akan wannan. Idan annabi ya ga abu yayi shiru ya ƙyale, bai yi inkari ba, to wannan ya zama sunna shi ma. Kamar yadda ya ga sahabbai suna salatul sallar raka'a biyu kahin sallar magariba, wanda wannan ta zo a sunna qauliyya, ta zo a sunna taqririyya. To wannan sai a ce taqriri kenan. Dan abun nan inda baya da kyau da annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai shu, inda baya da kyau da ba zai shiru ya ƙyale shi ba, da zai yi inkari. Aw sifatin, ko bayanin siffar annabi sallallahu alaihi wasallam. Siffa iri biyu ce. Akwai as-sifa al-khalqiyya, siffa ta halittar shi yadda yake. Wannan misali idan ka karanta Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imamu At-Tirmidhi, za ka ga bayanin siffofin annabi na halitta. A ce gashin shi ga yadda yake, yana da yawan gashin gemu, hannun shi ga yadda yake, kafaɗar shi ga yadda take, kwabrin shi ga yadda yake, kaza kaza da sauransu. Wannan sifa khalqiyya ake cewa, da yi makha'un fataha, sifa khalqiyya. Ko kuma sifa khuluqiyya, sifa ta ɗabi'a. Kamar siffanta annabi cewa mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai juriya, siffofin shi na ɗabi'un shi, mutum ne mai kyawawan halaye da sauransu. To wannan shi ake kira alhadisu. To sai mu kwana a wannan babin insha Allah. A darasi mai zuwa sai mu tashi awwaluha as-sahihu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wanda wannan baitukan guda biyu kowa zai hardace su insha Allah ta'ala, za a ba da har da su Kahin mu ɗora darasi na biyu insha Allah. Darasi.